Addu'a lil marid fi iyadatihi. Shari'a ta ce je gaida mara lafiya. Idan ka je gaida mara lafiya ba zaman surutu ake yi ba. Akwai addu'ar da ake yi wa mara lafiya din. La ba'asa tahurun insha Allah. Shikenan, babu dogon jumla. Wani bai da lafiya, ciwon kafa yake, ciwon ciki yake, ya kwanta ne ya tashi, a'a bai tashi ba. Kana zuwa abin da zaka ce masa la ba'asa tahurun insha Allah. Hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu. Abdullahi ibn Abbas yake cewa idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je kan mara lafiya ya je gaishe shi, to abin da yake ce masa la ba'asa. La ba'asa kamar yana nuna masa ba komai, babu laifi, ba tsanani a kanka, ba cuta a kanka, za ka samu sauƙi. Tahurun insha Allah, wannan ciwo da yake damun ka kankarar zunubi ne insha Allah. Shine la ba'asa tahurun, la shidda wala adha alaik wala dhur ko wala darar, babu kunci, babu cutuwa. Tahurun, wannan ciwon riba ce gare ka, ana kankare zunubinka ne insha Allah, insha Allah ta'ala. Jumla ne khabariya ba du'a'iyya ba. Me yasa aka ce jumla ne khabariya ba du'a'iyya ba? An hana mutum in ya zo yin addu'a ya ce ya Allah ka gafarta mun in ka ga dama, Allahumma ighfirli in shi'ita, Allahumma arhamni in shi'ita. Wannan bai halatta ba. Hadisi Imam Tirmidhi. A'a, ka ce ya Allah ka yafe mun. Kamar yanzu wai ka zo wurin mutum ne ka ce da Allah ba ni 5,000 in ka ga dama, ya ka gani? Ba zai baka ba. Kawai ka dake ka ce ban 5,000, ba wani dogon taliki. To shi ma Allah haka ake masa, haka annabi ya ce ayi wa Allah. Ba wai rashin ladabi ba ne, ya Allah a bani ina da buƙata kurum, amma Allah ba ni in ka ga dama. To wannan maganar tahurun insha Allah ba yana nufin Allah ya kankare ma zunubi in ya ga dama ba. A'a, muna fatan Allah zai kankare ma zunubi, shine ma'anar shi. La ba'asa tahurun insha Allah. Jama'a wannan ita ce fa sunnar. Duk wanda ya je gaida mara lafiya in dai bai gaya masa wannan kalmar ba, to bai yi sunnar annabi ba. A wane ka ya jike ka ma dai ta cikin naka dai wani kana wahala, eh kana wahala, kana wahala, Allah dai sauke. Irin wannan ciwon fa wani ya fa wallahi mutuwa yi. Subhanallah. Ka zo gaida mara lafiya, ka san akwai wasu yadda ka san, wato ni ban san abin nan baho, wani yadda kaga baho haka yake, bai da wato bai da fasali, haka sai je ta hauka a gaban mara lafiya. Kai da ake son ka je gurin mara lafiya ka daɗa ƙarfafa masa, duba annabi cewa fa la ba'as tahurun insha Allah. Wai wai wai, wani haka jikinka ya zama, wani haka ka lalace, wani wannan irin rama, subhanallah, ba kyau. Ko mun lalace wanda yi da ka gan shi cika, amma wani jiki yayi kyau, ko da ko bai yi kyan ba, a yayi mana tunda ba ka gan shi a kabari ba. Eh, a ai ba laifi gaskiya, ai ba laifi. Ni ban ma yi tsammanin ma zan ganka aka ba. Sai ka je na, sai ka ji mara lafiya na Allah, sai a ƙwarai kuwa, karfa ka ce Allah din kuma, ka ce a ƙwarai kuwa, ma'ana ka dan daɗa ƙarfafa masa gwiwa. Eh, amma ka zo ka daɗa rudar da shi, wani ba sai gudawa ta kama shi ba. Wani bawan Allah kwana na ake gaya mana an yi haɗari, kana ji ko da aka yi haɗari matansa biyu suka mutu, matansa na biyu suka mutu, yarsa ta mutu, shi kuma ya zo a ragargaje, ya kakkarye, ya goggoce, rai dai zai rayu bai zai rayu ba, Allahu alam. To a lokacin da ya haɗarin, ɗaya kan dai dama ya ga gawanta, to wani abin sai ɗaya kuma bai san halin da ke ciki ba, to wani abin sai ta yi mai da hankali, ciwon sai haɗu, hawan jini ne ga ana ta treatment ɗin wannan, aka kasa samun kanshi. To shine masu hankali sai suka ce to kar a yadda a gaya masa ɗaya matar ta mutu. Malam yana cikin rashin lafiyan da ya ɗan samu dama sai yake kiran sunan ɗaya matar, wance a kawo mun kunu, wance a kawo mun ruwa. Haka ɗin kuma sai a shiga gidan, sai aka dace aka je aka samo ɗan garin kunun, aka kawo ruwan, aka ce gashi ta kawo maka ta fita, amma fa ta mutu. To wallahi wannan yanayin inda za a gaya masa ta mutu ba mamaki in ya zo da ajali shi ma sai tafi. Ku lura da kyau a rayuwa, za ga mutum ya mutu ko matarsa ta rasu, bai ɗau lokaci ba kurin shi ma zai bi ta. Ko aka yi wa mutum mummunar mutuwa da ta girgiza shi, sai ga zai daɗe bai ta jinya ta jinya kurin shi kenan, in ya zo da sababi sai ya tafi.
To ko da dai ma mutum zai mutu din malam, kakka zama kai ne sababin halaka shi. To shi yasa waɗannan kalmomi da annabi yake faɗa na ƙarfafa gwiwa ne idan an zo gaida mara lafiya. Shari'a ba ta yadda ban an je gaida mara lafiya a zauna a ita hira, wannan kuskure ne. Akwai wanda zai je gaida mara lafiya sai awa 2 yana zaune, wai yana ɗauke masa kewa. An hana. Da ka gaishe shi ka tafi, da ka gaishe shi ka tafi, mai masa jinya ya ɗauke mai kewa. Amma in dai gaida mara lafiya na sunna ne, ana gaisa, ya jiki, lafiya, kai Allah ba da lafiya, kai abu yayi kyau ƙwarai, to Allah taimaka. Inda wani abun isa ne za a yi masa, a yi masa kurin, suka ce to sai an jima, wani ka huta. Amma a zauna wasu zo gaida mara lafiya suna musu a gindin mara lafiya, ana jayayya, yana fama da kansa, amma wasu kuma suna abin nan sun ki tafiya. Wani ma ya zauna ma dan abincin da aka kawo mara lafiya ce shi baya ci ne, ya ɗauka gyare shi. Kwarai da gaske mutanen mu kuwa an kawo mara lafiya abinci, shi zai ɗauka ya dan taba, ko ai mai bismillah sai ce ah to har da wahala kuma ya ɗauka gyare shi. Ai malam, mutanen mu suka tafka ma wata kwabar, sai dai Allah ya sauke kawai. Eh, irin wannan abin da ake ta yi, wannan addu'o'i, to gashi nan dai kun ji dai tunda sunna muke karantawa yanzu a manzo Allah ya ce a ce wani ya shafi ya kafi ya waye ya waye ya waye, a zauna a ta tofe shi da yawu a jiƙe sharkaf, ga abin da annabi ya ce a yi. Kuma ba wani wanda ya fi manzo Allah hikima da fasaha da wasira, wanda ya kamata gaskiya mu kiyaye. Don Allah yan uwana a jarraba, mu jarraba mu inda muke dan karanta mu dan gwada. Amma mun zo mun karanta, mu ma mun bi jama'ar gari, an je an yi da mu haka, to me bambanci kuma? Ba bambanci.